Yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da suka ja hankali a 'yan kwanakin nan a samaniyar yanar gizo da ma kan tudu, haɗuwar mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da tsohon abokinsa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a wajen jana'izar ɗan uwan shi Kwankwaso ɗin da ya rasu, Malam Inuwa Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya rasu kwanaki 2 da suka wuce ko kwanaki 3. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala da ji kansa, ya gafarta masa, ya sa aljanna ita ce makomarsa. Mutanen sun shammaci mutane kasancewar alaƙar da ke tsakanin Ganduje da Kwankwaso alaƙa ce da ta yi tsami, ta yi tsamari sosai. Wasu suna ganin ƙiyayya ce ma wacce ta tashi daga ƙiyayya ta siyasa ta koma ƙiyayya ta jini. Wasu suna ganin babu ranar ma da za a ce an shirya. Domin ko a kwanakin baya da suka haɗu a jirgin sama, an ce sun haɗu ne ba tare da wani shiri ba, kamar da shi da kansa Kwankwaso ya bayyana cewar ba wani shiri, kawai hakan nan aka haɗu. Kuma a haɗuwar za a ga akwai alamar kowanne ya kalli ɓangarensa daban, ba su wani saki jiki da juna yadda ya kamata ba. Wannan adawa an jima ana yin ta, kamar yadda alaƙar da ke tsakanin Kwankwaso da Ganduje tsohuwar alaƙa ce da wasu ke cewa ma tun suna ƙanana, wato suna tare da juna har kuma aka zo aka shiga duniyar siyasa. Duk da yake ban ji daga bakin su ko wani daga cikin manyan 'yan siyasa ba, amma wai a wajen rediyo mai jini na ji mutane suna yin wannan raɗe-raɗe. To babu wani abu da zai farko face ya yi ƙarshe. Alamu suna yin nuni da cewa wannan adawa ta riga ta zo ƙarshe, duba da yadda shi mai girma gwamna ya taka ya je gidan tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda ya je wannan jana'iza, kuma aka ga sun saki jiki an gaisa da juna, wanda kuma daga bisani kowannensu ya fito ya yi jawabi wanda za ku ji a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. To amma abin da na san ya ja hankalin ku wajen buɗe wannan bidiyo ku kalla shine abin da muka rubuta cewa wannan ne yake wato ya haddasa husuma tsakanin wato ko tsakanin Kwankwaso da Ganduje. Na'am, wanda ya haddasa hakan da kansa za ku ji sun faɗa da kanshi, shi mai girma gwamna za ku ji ya fito ya faɗi wato munafikin da yake haddasa wato ko fitina, yake haddasa fitina tsakaninsu har abin ya kai ga yanda ya kai. To amma ni a janibina, ni ba ɗan siyasa ba ne, kuma ba na magana akan abin da ya shafi siyasa sai idan abin ya alakanta da addini ko kuma wani abu na darasi da ya kamata a ɗauka a ciki. To ta wannan fuskar ne nake ganin zan iya yin magana a yanzu ma akan wato ko abin da ya faru tsakanin Ganduje da ainihin wato ko Kwankwaso. Sai dai kafin in yi cikakken bayani na wanda nake tafe da shi a cikin wannan shiri, bari in sanya muku wato bidiyoyin abin da ya wakana a wato tsakanin shi Kwankwaso ɗin da Ganduje a wajen jana'iza, da kuma wasu kalamai da aka ji daga bakin mabiya shi Kwankwaso suna faɗi, wanda hakan yake fito da wani abu na ɓoye na sirri, sannan kuma da dai jawaban da shi gwamna ya yi da wanda shi kansa Ganduje ya yi. Duka waɗannan idan kuka saurara, daga ƙarshe za mu fitar da wani sakamako da wani darasi mai girma da ya kamata a ce mu talakawa mun ɗauki izina mun kuma amfana da wannan abu.
Sai ɗan ja bayan Allah haka. Ɗan yi baya kaɗan. Ɗan ja bayan Allah. Allah ku ɗan ja bayan nan. Ba su waje na su Allah. Ɗan zauna nan ku ɗan
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A madadin mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da kwamishinoni da masu ba gwamna shawara da sauran jami'an gwamnati da muke tare da su, muna miƙa lafazin ta'aziyya na rasuwar Alhaji Inuwa cewa ƙani ga mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, cewa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi.
Ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Ma'ana abinda Allah ya bayar na ɗan uwa dama na sani, wanda ya karɓa ma na sani. Kowa yana da ajali sananne, a yi haƙuri a nemi lada ga Allah. Wannan ita ce sunnar rayuwa. Kullu nafsin za'iqatul maut, duk mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Sannan kullu man alaiha fan, dukkanin wanda yake a doron duniya sunansa ƙarere, shi ma kwanansa ne ƙare. Ya kuma na tawassuli ga Allah da sunan kyawawa tsarkaka, Allah sa jannatul firdausi ta zama ita ce ma'awamu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. اللهم اغفر له وارحمه وارحمنا بعده واجعل الجنة متقلبه ومثواه. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النيران. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Wallahi na faɗa wa'incan ne wasu khairan. Wani sama mai kai ta. Allah ya mai da kwakwa masaki. Allah ya kare lafiya, Allah ya kare. Allah ya ci gaba. Yan agwagwa ba yan goyo ba da haɗu. Wasu khairan, wallahi na faɗa wa'incan ne wasu khairan.
Bahaushe yana cewa me aka shuka a nan, ko in ce rashin haƙuri shi kawo me aka shuka a nan. In aka yi haƙuri, ko me aka shuka a za ta fito ne. In alkama ce ko shinkafa ko ƙarangiya, haka za ta fito, kowa zai gani. To ai abin farin ciki ne, abin murna ne, kuma abin jin daɗi ne a gona da kuma dukkanin 'yan uwa da abokan arzika da suke jihar nan da ma wajen jihar nan. Mu muna siyasa domin ci gaban al'umma gabaki ɗaya. Ba ma yin siyasa don gaba, ba ma yin siyasa don wani kece raini ko yin wasu abubuwa don a ɓata wani ko a ci mutuncin wani. Wannan shine sa na shiga harkar siyasa. Ina aikin gwamnati a Kano shekara 17, na yanke na shiga harkar siyasa. Kuma dalilin da ya sa kenan na shiga, ina ganin kullum ba za ta yi ka zauna a waje ɗaya kana sukan wasu ba daidai suke ba, kai kuma ka ƙi ka shiga kai. Saboda haka abin da ya yi, na ganin dama haka ya kamata, inda kowa ma ya fahimta da abin da ya kamata kenan a yi. Mu daga ɓangaren mu, na sani ba wanda zai so ya ba da gudunmawa a kafa gwamnati ko ta ƙaramar hukuma ko ta jiha ko ta tarayya ya kasance ya ce baya santa. To amma yanayi ne na rayuwa. Idan shugabanni suka ga tafiya ba za su za ta fi kyau babu kai ko babu ku, to kaga gudunmuwar da za ka bayar shine ka koma waje ɗaya. Kuma alhamdulillahi, na tabbata Wannan zuwa da ya zo ya gaisuwa, mutane da yawa za su yi farin ciki, ba mamaki wasu su yi mamaki, amma dai abubuwa ne wanda suke na siyasa. Muna addu'a Allah ya sa dukkanin wannan abubuwa da suke faruwa a jiha da ƙasa ya zama mana alheri ga baki ɗaya. Duk abin da ka faɗa duk ba mamaki, amma dai babban abin da na sani shine a kowane lokaci mutum ya yi wani abu wanda wasu suke ganin ba daidai ba ne, wataƙila shi ke ganin daidai ne. Yayin da ya fahimta abin da yake ɗin ba daidai ba ne ya gyara, to ai wannan na ganin ba wata matsala ba ce. Saboda haka niyya, kowace irin niyya yake da ita, wannan kuma shi ba kansa sani. Magana ce ta lokaci, in abin da kake faɗa haka ne ko ba haka ba ne. Ai Bahaushe yana cewa me aka shuka a nan, ko in ce rashin haƙuri shi kawo me aka shuka a nan. In aka yi haƙuri, ko me aka shuka za ta fito ne. In alkama ce ko shinkafa ko ƙarangiya, haka za ta fito, kowa zai gani. Babu wani maganar tattaunawa ta ƙarƙashin ƙasa, amma dai abin da na sani shine duk wanda yake a matsayin shugaba ko a nan jiha ko a wani guri, musamman dai wanda yake harkar siyasa, ya zama wajibi wato ya fahimci yadda abu da yake na daidai da wanda yake ba na daidai ba. Wanda yake na daidai ɗin ko tun da farko ya kamata ka yi, amma in ma baka yi da farko ba, ko a tsakiya ko a tafiya ta tafiya, duk wannan ai ba wani matsala ba ce. Babban abu dai kuma shine na gyara. Duk wanda ka ga yayi tafiya mai nisa, Allah bai ba shi ikon gyara ba, to kaga wannan inda babban matsala ce, to yanzu ta daɗa samun girma sosai. Saboda haka muna dai gode wa Allah ko muna addu'a Allah ya ji kansu wa'annan da suka rasu, kuma da wani abu ai ko menene za a ji kuma za a gani.
Wasu khairan, wallahi na faɗa wayancan ne wasu khairan.
Ka san abin fa akwai 'yan ziga da sosai da sosai, saboda haka ana ta aiki a kansu domin a tabbata dai an zo an daidaita.
Mai girma gwamna, in ka ce dama akwai 'yan ziga, mai saurare zai so ya san dama a ce abin kawai daga gefe aka kunna ku tafiya kulami lafiya take.
Ni dai abin da nake so in gaya maka shine wannan kace na ce dama akan same shi a harkar siyasa. In Allah ya yarda zai zo ƙarshe.
Mai girma gwamna, a kwanakin baya an taba ji kana magana sulhu, kuma idan har ka ce sulhun nan ya zai iya zama alkhairi, amma tun da yanzu muna tare da kai, me zaka ce?
A to ai kowa ya san cewa sulhu ya fi alheri. Saboda haka wannan sulhu, idan Allah ya yarda, waɗanda suka sa wannan aiki a gaba, muna fata Allah zai ba su nasara. Mu kuma daga ɓangaren mu a shirye muke a zo a daidaita, ba wai mun hau wani teburin naki ba ne.
Dama ka ce 'yan bani na iya ne suka shiga.
Akwai 'yan bani na iya daga kowane ɓangare, to amma dai kamar yadda nake gaya maka, komai aka sa hankali ina ganin za a iya daidaitawa sosai da sosai.
Kimanin tsawon lokaci kenan tun bayan da dabi ya shiga tsakanin tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamna mai ci Abdullahi Umar Ganduje sakamakon saɓani da aka samu na siyasa. Wannan dabi dai ya ɗauki tsawon lokaci ana ta cece kuce tsakanin mabiyan Kwankwaso da na Ganduje. Sai a ranar Talatan nan ne gwamna Ganduje ya kai wa tsohon gwamna Kwankwaso ta'aziyya na rasuwar ɗan uwansa da ya yi, har ya ziyarci kabarin mahaifin tsohon gwamnan. Wannan lamari dai ya janyo cece kuce tsakanin al'umma na kila hakan zai zamo sanadiyar shiryawar manyan jigogin 'yan siyasan biyu. Ga kuma abin da wasu al'umma ke cewa dangane da ta'aziyar da Ganduje ya kai wa Kwankwaso.
Amma gaskiyar magana, bana tunanin cewar za su iya haɗuwa a inuwa ɗaya. Sai dai kuma da yake ita siyasa wani abu ne, wani game ne da yake a bebai, ba kowa ne yake fahimtar shi ba. Yanzu buƙata kawai, kasuwar buƙata za ta iya haɗa su a inuwa ɗaya, amma bana tunanin wannan gwanin da wancan madugun za su haɗu a wata inuwa in dai ba ta biyan buƙata ba.
Sun riga sun kulla kayan su, mutanen kansa a haɗe yake. Mu talakawa mu ake rarrabawa kai, amma idan mu masu hankali ne kuma mun lura, to sai mu gyara, sai mu duba a cikin su waye kamata mu zaɓa.
Ya je ne don ya nemi sulhu, ko yana ganin hakan zai ɗan yi mashi tasiri gaba, saboda yana da buƙata a gaban take tunkaro shi ta zaɓen 2023.
Mun zanta da shugaban karamar hukumar birni wanda yake dan jam'iyyar APC, Alhaji Fa'izu Alfindiki, wanda ya ce babu maki na dindindin a fannin siyasa.
Kamar yadda mai girma wani ya faɗa, babu wani makiyi na dindindin a siyasa. Duk abin da ke gani magana ce ta biyan buƙata, ka zo da buƙata, na zo da buƙatar tawa, a shine ake samu na clash na interest. Amma lokaci yayi Ba za ka taɓa cin alwashi a siyasa ka ce ba zan taɓa shiryawa da wannan ba. Ba a cin alwashi haka a siyasa. In aka yi juyin waina waje na ce ga kun zo kun zauna a waje ɗaya.
A ɓangaren PDP kuwa, mun zanta da mai kula da cibiyar labarai na Kwankwasiyya, Sunusi Bature Dawakin Tofa, wanda ya ce ba sa fatan hakan ya zama sila na shirin nasu a fannin siyasa.
Wannan ziyara za mu iya cewa kawai dai ya fita haƙƙin musulunci domin ya kawo ta, amma abin dubawa shine lokacin da mahaifin mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya rasu, me yasa bai zo masa irin wannan ziyara ba? Yanzu ko da yake ruwa ya ci shi, kin ga ya zo domin neman maslaha. To idan haka ne, an ce a sulhu khair, amma dai mu ba ma fatan daidaitawa, musamman akan abin da shafi harkokin siyasa. Amma a matsayin na musulmai, su yi mu'amala, su ziyarci juna, su duk abin da za su yi, amma a siyasance dai ba ma fatan ƙara haɗewarsu. Kuma wannan ya nuna cewa kawai yana yin wani abin ne ba dan Allah ba.
Kamar yadda masu fashin baki kan ce, a siyasa babu aboki ko makiyi na dindindin, lokaci ne kadai zai tabbatar da hakan. Baraka Bashir, Muryar Amurka daga Kano a Najeriya.
To Allah subhanahu wata'ala ya kyauta, ya kuma sa a daidaita, ya kuma kiyaye gaba, ya sa haɗin kansu ya zama alkhairi ga al'ummar Kano da Najeriya baki ɗaya, ya sa kuma ainihin wato waɗanda suke ɗaukar adawar siyasa da zafi su ɗauki izina akan wannan. To in kamar da muka muku alƙawari a baya, muka bayyana cewa za mu yi bayani a ƙarshe, kamar da muka rubuta muku a title cewa wannan ne munafikin da ko kuma wannan ne wanda yake haddasa fitina ko wata magana da makamanci haka muka rubuta a tsakanin Kwankwaso da Ganduje. Duk wanda ya duba bayanin shi gwamna Ganduje a inda yake bayyana cewa wasu maziga ne, ba shakka maziga suna nan ƙarƙashin kowane mai shugabanci da dukkan wani wanda yake da ɗaukaka. Baya rabuwa da wasu mutane da za su riƙa angiza shi suna sa shi yana yin ba daidai ba. To kaga wannan ɗaya ne daga cikin abubuwan da ya kamata a ce dukkan wani mai faɗa a ji ya ɗauki izina. Ya san cewa zai iya samun mashawarta na gari, zai iya samun na banza. Duk tsawon tafiyar da aka yi ana wannan adawa, a yau muka ji daga bakin gwamna Ganduje yana bayyana cewa wasu maziga ne, duk da yake bai bayyana daga ɓangarensa shi ake zigawa ba ko shi Kwankwaso ake zigawa ba. To amma dai koma menene, a cikin bayanansa akwai ishara da nadama da nuni da cewa kamar wasu sun kai shi sun baro shi, amma dai bai fito ya sarraha ba. Duba da kasancewar yana cikin wata jam'iyya da aka yi abin da aka yi, aka ƙi ba da shugabancin jam'iyya ɗin a ɓangaren da nan ne yake ganin yana da maslaha, ba shakka wannan zai iya bayuwa ga ya nadama kuma ya gano wasu abubuwa da wato ko a da bai gano su ko kuma ya san da su wani abu ya ruɗe shi. Almuhim, abin da nake so in kai in haska mana a nan shine abin da ya ambata cewa wasu maziga ne. To amma ta ɓangare na, ni a gani na, babban abin da ya haifar da wannan fitinar, babban shaiɗanin da ya hasala wannan fitinar ba kowa ba ne face demokuraɗiyya. Siyasa ita ce ta haddasa wannan fitina, kuma dama haka aikinta yake, ta haɗa ta raba. Gaba ɗaya ma iya cewa siyasa wani nau'i ne na munafici, magana ce ta ƙarya da yaudara da zambo, magana ce ta kawai me zan samu, me zan tara in kwashe, in na yi kaza zan fita ko ba zan fita ba. Idan zan fita zan yi wannan abu ko da da maƙiyina ne, idan ba zan fita ba ba zan shiga wannan gumurzu ba ko da ko wannan gumurzun da mahaifina ne, mahaifina zai taimaka ko ɗan uwana ko wani abu makamancin haka. To in kun fahimci wannan za ku gane siyasa ita ce silar wannan fitina. Kuma gashi fitinar sai na ƙarfin da ake ganin ta koma fitinar da za ta iya gadarwa da zuriyar su ma a wato wata adawa, adawa ta tashi daga ta siyasa ta koma adawa ta jini. To gashi dai Allah ya kawo ƙarshen abin, muna fata Allah ya sa ƙarshen kenan. To amma daga janibin mu talakawa, babban darasin da ya kamata mu ɗauka a cikin wannan a fili yake. Mu daina bari adawar siyasa tana kaiwa ga mu riƙa zagin juna da cin mutuncin juna, har ta kai ga ana sare-sare har da kashe-kashe. Wannan kuskure ne, domin waɗanda kuke yi domin su, kun ga dai ko da suna wata adawa ba za ka ji wani ya fito ya zagi wani ko ya sari wani ba, kuma ƙarshe sai ka ga sun zo sun ƙara haɗewa. Waye ya taɓa zaton cewa da Kwankwaso da Shekarau za a taɓa ƙaunar juna? Amma sai da siyasa ta zo ta haɗa su a tuta ɗaya. Alaƙar da ke tsakanin Ganduje da Kwankwaso wata alaƙa ce da ake ganin irin ta ɗan uwa da ɗan uwa. Ba a taɓa zaton wani abu zai raba su ba, amma siyasa ta raba. To kaga kenan siyasa takan haɗa, takan raba. Bai dace ba ku mutane ku mai da 'yan siyasa su zame muku kamar annabawa. Akwai waɗanda suka mai da 'yan siyasan nan duk abin da suka yi ko da zai kai su wuta, zai jawo musu fushin Allah, su ma sai sun yi. Babu shakka waɗannan suna cikin asarar duniya da ta lahira. Allah Ubangiji ya kyauta. To bayan nan akwai waɗanda suke ganin cewar wannan sulhu ɗin shi Ganduje shi kaɗai yake nema da shi da mabiyansa.
Su 'yan Kwankwasiya kwata-kwata ba sa wani neman sulhu, ko kuma a'a, su suke ingiza wutar gabar. Ba shakka daga cikin kowane ɓangare akwai fitinannu, akwai masu son gyara. Yanzu da kuka duba a cikin wannan bidiyo, za ku ji wani daga cikin 'yan Kwankwasiya ɗin yana cewa wasulhu khair, wasulhu khair, yana faɗin wannan magana har Ganduje a shi Kwankwaso ya dakatar da shi, ya masa tsawa. Alamar shi Kwankwaso ya san waye shi wannan ɗin, irin yaran su ne wanda sun yi sabo da su, wanda inda ya fahimci daga ɓangaren Ganduje yake, ba zai iya kula masa ba ko ya tsawatar masa. To, Allah Ubangiji ya kyauta, ya dai sa a gyara ɗin, ya kuma shiri shugabanninmu, ya zaɓa mana shugabanni na gari, ya zaunar mana da ƙasarmu Najeriya lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.